أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنوا يومنا أسبر 25 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026, kamar yadda malaman coci suka tsaya suka yi ittifaki ba tare da wata hujja ko da dalili ba a cikin littafin su na addini ko wata hujja ko dalili a tarihance. Babu hujja min kitabihim wala hujja tarihiyya muwathaqa. Kawai mutane na sun ka zamana sun ka yanka abin da sun ka ga dama. To Allah ya kyauta. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne ga wanda ya canza magana Allah. To muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani a aya ta wato 106 kenan a cikin suratu Yunus, a ƙarshe-ƙarshen shafi na 220, sai lokaci ya muna halinsa. A yau za mu tashi wannan ayar insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ce wala tad'u min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na'am, kamar yadda muka sani muna tattaɓo matsaloli da suka shafi azumi daban-daban, musamman na zamani, da kuma abubuwan da ana yawan tambaya kansu. Yau za mu tashi ne akan in ka duba cikin muftiratu siyamul mu'asira safha ta 101 na Ahmad bin Muhammad Al-Khalil, da kuma wato shi kuma Dr. Ahmad Baji, shi kuma safha ta 68. An gane ko? Za ku ga ta nan ne muke kawo matsaloli tare da ƙarin bayani in buƙata ta kama kan haka. Me hukuncin tsoho wanda ya tsufa, a shaikhul kabir da al'ajuzul kabira? Al'ajuzu ba a ce al'ajuzatu a larabci mafi fasaha. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun, ba a ce ajuzatun ba. An gane ko? To sannan me hukuncin tsohon da ya tsufa tugub tugub, da mace da ta tsufa tugub tugub, da almaridul ladhi la yurja bur'uhu? An gane ko?
Mutumin da yake da ciwon da ba a tunanin ciwon zai warke, likitoci a an ce bai warke, an ce ai gaibi ne ko wani ya ce ai wannan kafirci ne. A'a, a al'ada an san irin wannan ciwon baya warkewa, amma yana warkewa, wannan kuma wani sha'ani ne na Ubangiji. An gane ko? To sai an ka ce to hukuncin waɗannan za su ba da wato yut'imuna an kulli yawmin miskinan, za su ciyar da miskini ɗaya nisfa sa'in, rabin sa'i, kenan matsayin kamar mudu 2, min galibi qutil baladi, na daga abin da mutane suke ci. Kaga sai a ce ka fitar da haci, to wata ƙasar ma ba a macin hacin ba, a ma san hacin ba. Ina fata mu ce ni in an ce ciyarwa fidyatun, Allah ce ta'amu miskin, ciyar da miskini. Muna ganewa? To ciyar da miskini kuma ma'ana a wani wurin abincin da kuke ci a wani wurin kin ma in ka ce shi za a ciyar ba a ma san shi ba. Shi yasa in ka ce tiya guda za a bayar, shi Allah ta'amu ya ci, amma an san komi girman ƙato bai iya cinye tiya guda. Shi yasa sai malamai suka ce a ba da tiya ɗaya. Mun gane ko? To kenan sai su ciyar da abin da ake ci. Hamma waɗansu malamai sun ce wa miqdaruhu bil wazni kilo wa nisf ala sabili taqrib. Kenan ya ana son a san abin da yake da alaka da irin wancan na zamanin da, wato nisfu sa, sai zaman to kilo da rabi, saboda zamani ya zo wanda ana amfani da kilo yanzu. Mun gane ko? Almuhimmu, to kenan kullum sai ya ba miskini ɗaya, kuma yana iya ya bari sai an yi kwana 30 ko 29 ya tara miskinai, an gane ko, ya yi musu abincin da mutum 30 za su ci su ƙoshi, ko fiye da 30 ma ya ƙara. Na fata an fahimci ni, ya halatta. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin da Sheikh al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Ƙarƙashin wannan akwai wata mas'ala wadda tana da wato hatsari, shine cewa ko kuma ba kowa yake kai gare ta ba. Tsuha kala biyu ne. Akwai tsuhon da mutum zai tsuha ya san abin da yake yi, akwai tsuhon da mutum zai kai inda bai ma san inda yake ba. Muna gane ba? To a nan abin da ya kamata mu gane cewa dama aya ta Alkur'ani ta ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wagga qira'a waɗansu malamai sun tafi cewa kenan mutumin da yake iya yin azumi can farkon musulunci an ba shi dama ko ya yi azumi ko ya ciyar. Sai akwai ƙira'a shadda wa alal ladina yatawwaqunahu, waɗanda suke yin azumi amma za su sha wahala. To ya za mu yi aljam'u bainar waɗannan qira'at? Sai waɗansu malamai suka ce to can da an baka zaɓi ne wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, daga baya an ka ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. To wa alal ladina yatawwaqunahu, waɗanda suke yi suna shan wahala, sai an ka ba su dama. To su ko yanzu ya za a yi da su? Amma su hukuncin su sai ya zauna wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ina fata an fahimci ni. Ma'ana dai akwai abin da ake cewa at-tadarruj fi at-tashri' al-islami. Shin azumi farlanta shi aka yi lokaci guda ba a yadda da ka ciyar ba ko ka bayar, azumi za ka yi ko a'a tun farko an baka zaɓi, daga baya an ka ce to yanzu in kana lafiya fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai ka karanta wannan babi at-tadarruj fi at-tashri' al-islami. Akwai abubuwan da ya an ka shar'anta su. Sallah raka'a nawa aka fara shar'antawa har aka zo ta zo haka? Azumin shin an taba ba da zabi har aka zo haka? Giya mataki nawa aka haramta ta? At-tadarruj fi at-tashri' al-islami. Wannan zai taimaka maka cikin da'awa. In ka zo ka iske mutane ko da abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, sai ka dibi wanne ne fi girma sai ka fara da shi. Gakka zo ka ce duk abin da an matsala sai ka faɗi kuma yanzu za a gyarawa, kaga shikenan. Ka zan ka ba za wato ka saba ma manhajin Alqur'ani kuma ka saba manhajin sunna. Daga nan sai da auka ta samu matsala. Saboda wani son shi ka yi yau ka kare ke jami'a, yau shi ka shigowa kuma yau shi ya gyara komi da komi. To amma da ya shigo sati guda in yayi karo da bala'i na mutane sai ga ma ya ma watsa da da'awar. Saboda alamul waqi yakhtalifu an alamin nazari. Duk yadda ka karanto ka'idodi na ilimi to ba ɗaya ba ne da sai ka zo wajen aiki da su. In ka karanta kulliyatul da'awa har ka zo ka zan professor a cikin da'awa, wannan ka'idodi da ka karanta sai ka shigo cikin fagen da'awa sannan za ka gane meye da'awa. In ka karanta wani ilimi ka zan professor a cikinsa, sai an shigo cikin tatbiqi nan ne ake gane yadda al'amura suke tafiya. In ka karanto aqida, ka sha aqida, ka zan professor na aqida, to kuma sai ka shigo cikin mutane ne zaka ganin yaya ne zaka gabatar da da'awarka.
Allah ya taimake mu. To almuhimmu dai nan abin da nake son in ci, shin miye hukuncin mutumin da ya tsufa? Dan Allah ya faɗi cewa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a a cikin suratul hajji, a cikin suratul Nahl kuma likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. To idan mutum ya tsufa ya kai inda bai san komai ba a rayuwarsa, to yanzu mai hukuncin azuminsa? Shi bai san inda yake ba. Irin waɗannan mutane ya halinsu, za a ci fitar musu da abin kono ko ba za a fitar musu ba? A ba ku ce komi ba. Ba a fitar mishi, huwa fi hukmil majnun. An gane ko? Shi yasa waɗanda suke cewa wanda ya tsufa, wanda ya tsufa, sai an tambaya wani irin tsuhan. In ya kai inda bai san abin da yake yi ba ma, sai ya yi kashi sai an wanke, ya kuma kamar yaro ƙarami, babu zance ma a fitar mishi, don shi ba wai yana da hankali ba, faqadal aqliya, ya bai tare da hankali. Shi ko rufe wanda bai da hankali an ɗauke mai alƙalami. Tawo wannan na kawo kuma ba abin nan ba, iyaka dai kiyasi na mun kai. In ma ka ji ta yi maka ka karɓa, ka karɓa, in ba ma ba maka aji. Ka sa akwai mai jira a faɗi fatawa shi ya ce a shi bai yadda ba. An gane ko? Sai fatawa wadda ita ma tana yawan maimaituwa. Shin miye hukuncin mace mai ciki idan ta ji tsoro akan wato ɗanta da yake cikin ciki kenan, ko mace da take shayarwa, idza kanat tatadarraru bisiyam, tana cutuwa idan ta yi azumi, litataghadha, don saboda ta ci abinci, wa tatamakkana min irda'i waladiha, ta samu ikon shayar da ɗanta. Shin miye hukuncin su? Wannan za ku ji maganganu masu yawa a ƙarƙashin wannan, kullun za ku ji fatawowi. Amma in ka koma cikin abwabu siyam, ka ɗauki littafi kamar misali biyu zan baka, littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da Al-Mughni libni Qudama, ina fata ana fahimta ta. Kuma ka diba cikin tafsiri na Ibnu Kathir ƙarƙashin ayoyin ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Kuma ka diba cikin littafai da an kai na tafasir ayatul ahkam na malamai daban-daban qadiman wa hadithan. Shi mace mai shayarwa da mace mai ciki suna daga cikin waɗanda ramko yake a kansu. Muna ganewa? Domin mi? Domin wanda yake da ikon yin azumi, to azumi ake son yayi. An gane ko? To amma shin suna da zaɓi su ciyar ko ba su da zaɓi? Shi yasa za ku ji waɗansu malamai sun ce mace mai ciki da mace mai shayarwa, an gane ko, da mutumin da yake da rashin lafiyan da zai iya warkewa, to abin da an wajibi a kansu su ne su jira, saboda uzurinsu mu'akkat ne. Idan uzurin ya gushe sai su yi, sai su rama. Waɗansu malamai sun tafi cewa mace mai ciki da mace mai shayarwa, ina fata an fahimce ni, da ita da mai haila, ina fata an fahimce ni, da mai haila da mai jinin biki da mai shayarwa da mai ciki, ramko a kansu. Amma waɗansu malamai suna ganin a'a, da mace mai shayarwa da mace mai ciki in sun ga dama ba sai sun yi azumi ba, suna iya su fitar da kono, don akwai fatawowi daga cikin magabata sun ba da wannan fatawa ɗin. Mun gane wannan da kyau. Sai zaman tomi su a wajensu kawai ciyarwa za a yi an huta. Waɗansu wata fatawa sai ta zo cewa a'a, mace idan tana tsoro a kan kanta, an gane ko, a kan kanta ne take tsoro, saboda wani lokacin idan ita ba ta yi ba, ba ita ce za ta, ba ɗanta ne zai samu matsala ba, an gane ko, ita ce za ta samu matsala saboda kanta ne take kallo. Sun ka ce to kenan nan mi nan za ta fitar da kono daga baya kuma ta ramka azumi. Amma in tana tsoro ne akan kanta da ɗanta, sai ta yi mi, sai ta fitar da kono ba sai ta ramka azumi ba, saboda yaro ya shiga ciki. Ina fata ana fahimta ta. To kenan kuma wannan fatawa ce ita ce mafi tsanani daga cikin fatawoyi, a ce sai ka fitar da kono kuma a ce baya Ramadana kuma sai ka ramka azumi, ka kawo albadalu wal abin nan wal badalu minhu, abin yayi nauyi. An gane ko? Kenan waɗansu malamai suka ce a'a, mace in tana da ciki, an gane ko, ko tana shayarwa, kun san galibi in akwai ciki ko an haihu kafin wani Ramadana ya zo, ko ba karan ba ne, kuma ana shayar da shi, in ana shayar da shi ƙarshen ta kuma kafin wani Ramadana ya zo an ɗauki wani ciki, to yaushe za a yi azumin kenan? Muna ganewa? Shi yasa waɗansu malamai suka ce to mace in dai tana ganin azumin ya taru gare ta, ta ciyar ta tarbi na wani lokaci. Amma in dai za ta iya yin azumin, to yin azumin shine abin da daidai, don Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
To wannan shine abin da zan iya cewa, dan fatawa ce wadda kullum kana jin fatawoyi kullum, mallam ya hukuncin mace mai ciki idan tana shayarwa. A'a, akwai fatawar mace mai ciki da mace mai shayarwa suna iya fitar da wato kono, ba sai sun yi azumi ba, akwai wannan fatawa. Amma dai mu abin da za mu ce, wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kai yadda da cewa kuma Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ka, sai in ka jarraba. Marar lafiya kuma in yana iya warkewa, ciwon shi ana sa tsammanin zai warke, babu zancen ya fitar da mudu. An gane ko? Sannan duk mutumin da ya kirkira rashin lafiya na ƙarya, an gane ko, to in ya fitar da mudu 100,000 na banza da yohina. Eh, don batu wai wani ka ta yi likita an yi maka consultation, non non, ina da docteur spécial, il m'a consulté, ya nuna mini, donc c'est très dangereux, hein. Eh, to dan nan in dai rashin lahiya na ƙarya ne, ba doktor na Nigeria duba ka ba, ko professor na likitanci na America duba ka, duk aikin banza ne. Eh, don zaka je ka yi bayani gaban Allah. To Allah ya kyauta. Bari mu bar waɗannan mas'aloli haka, insha Allah ta'ala, sai gobe mu rinka dan tsakarawa mu ga abin da Allah zai yi. Malam, mu je aya, wala tad'u min dunillah.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na'am, kamar yadda tafsirinmu yake gudana, muna farawa ne da bayanin ilmul munasaba, ko ba haka ba? Bayan mun yi bayanin munasaba, sannan mu zo zuwa ga bayanin ɗaiɗaikun kalimomi. Bayan mun yi bayanin wannan, sannan mu zo zuwa ga bayanin fitar da matsalolin da suke ƙarƙashin aya gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu, wanda muka kai gare shi na ilmi, kuma abin da lokaci ya Allah ya sa lokacin ya ba mu dama. Ya ce wala tad'u, wagga jumla sun ka ce ya juzu an takuna jumlatan, hadhihi aljumlatu istinafiyya. Waɗansu suna ganin wannan jumla ba ta da alaƙa ta fuskar i'rabi, an gane ko, da ayoyin da sun ka gabata. Nan kamar an ce wala tad'u min dunillahi, hani ne wanda ya zo daga wajen Allah kai tsaye. Muna gane wannan. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka tafi cewa a'a, da an ka ce wala tad'u min dunillahi yajuzu an takuna atfan ala jumlatil amri, kenan sai ya zamanto jumla ce wadda an kai atafi akan jumla ta amri. An ce wa an aqim, umarni ne ko ba umarni ba? To wala tad'u sai zamanto an yi ataful annahyi ala al-amri, ko ba karan ba ne? To sai ka koma cikin babul ma'tufat ka gani, atful jumla al-ismiyya ala al-fi'liyya, wa atful fi'liyya ala al-ismiyya, wal ismiyya ala al-ismiyya, wal fi'liyya ala al-fi'liyya, wal khabaru ala al-insha, wal insha ala al-khabar, wa asbabu dhalika wa asraruhu al-balaghiyya. Mun gane wannan ko kenan ko? To shi yasa sun ka ce, to an ka ce wala tad'u min dunillahi ma'tufi ce akan wa an aqim. To shi ko wa an aqim iskali gare shi, domin mi? Domin in an ce jumla ce ma'atufa akan aqim, sai ya zamanto ita an tafsiriya ce, an gane ko, ko kuma masdariya ce akan yadda malamai sun kace. Wa an aqim, dalilin da dan sun kace bai dace a ce atafina ba akan wa umirtu an akuna, domin waɗansu malamai suna ganin an ba ta zamanto sila ce ta fi'ili amri, sai dai ta zamanto sila ce ta fi'ili madi da kuma mudari'i. Amma zance mafi inganci, malaman nahu sun tafi cewa an tana iya zamantowa sila ta mi? Ta fi'ili amri. Dukkan fi'ilai guda uku suna iya shiga cikin su. Shi yasa kawai gakka ta wajen wani ya ce maka a'a, abin nan ai bai dace a ce ba, tunda an ce wa umirtu an akuna minal mu'minina, to wa an aqim, to ya za a yi kuma an aqim fi'ili amri ya zamanto wa umirtu an akuna? Domin shi an akuna fi'ili madi ne, kenan wa umirtu al-kauna, to bai dace ai atafin amri akan shi ba. Wannan Qur'ani ya zo da shi, haka babu wata matsala. Kenan wa umirtu an akuna, sannan kuma an akuna minal mu'minin, sannan kuma wal qiyama. Kenan wal qiyama an umurce ni da al qiyam, domin an aquma shi ma al qiyam ne. Wai su hujja su in an ka ce an aqum, in an maida shi masdar, wai ma'anar shi ta fi'ili amri za ta bace. Ai ba za ta bace ba, tunda tun can an ce umirtu, ai an umurce ni. Ina fata an fahimce ni. To wannan muna kawo shi ne saboda ɗaliban ilimi masu karatun larabci da nahawu. Wani mai yan shubha shi zai zo ya dan karanto waɗansu yan nahawu ya zaka kawai ya zaka ya muku zama guda.
Ya ce muku ya an kai an kai kaza, an kai kaza, an kai kaza. Dole a kaddara wannan, ko kuma ka kaddara uhiya ilayya wa uhiya ilayya, an gane ko, an aqim wajhaka lid-din hanifa. Shikenan sai ka huta da wannan fitina. To wal amin alramma, wala tad'u min dunillahi, kakka kira wani Allah ko ma la yanfa'uka, ko wanda ba zai amfane ka ba. Ma ka ɗauke ta in ka ga dama nakira, alramma, nakiratun mausufa. Ma la yanfa'uka kenan, la tad'u min dunillahi shay'an la yanfa'uka wa la yadurruka. Ai shay'an nakira ne ko? To in ka ji an ce nakira sai ka kaddara shay'an, ka huta. Kakka bauta ma wani Allah abin wani abu wanda baya amfanin ka, baya cutar da kai. Waɗansu malamai sun ka ce a'a, wagga ma ba na kira bace, an gane ko, wato sai ta zama tomi wato mausula ce, bi ma'ana allazi kenan, wala tad'u min dunillahi allazi la yanfa'uka wala yadurruk, abin da baya amfaninka da kuma ba zai iya cutar da kai ba. Kaji abin da malamai sun kace. Ina fata an fahimce ni. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kada ka bauta ma wani Allah abin da ba zai cutar da kai ba, ba zai amfane ka ba. Jiya mun kawo cewa in an ɗauki, an gane ko, allazi ismul mausul, jumlar da za ta zo bayan shi sai a ɗauke ta mi ala wajhi bina'il khabar. Mi yasa an ka ce ma la yanfa'uka wala yadurruka? Saboda a nuna maka cewa ababen da in abu ana bauta masa bai cancanci a bauta masa ba sai ya zama tomi yana amfani kuma yana tunkuɗe cuta. Ma'ana yana daga cikin mu'ahilatul ilahiyya a ce abu ya cancanta a bauta mishi ya kasance yana iya amfaninka, sannan yana iya mi, yana iya cutar da kai, ko kuma yana iya tunkuɗe maka wata cuta. To in ya zama to abin nan bai amfaninka da komai ko bai iya tunkuɗe maka cuta, to ko aboki ne ma ina amfanin zama da shi? Eh, ka gani? To balantana a ce wai wanda kake bauta ma. Shi yasa turawa ƙarƙashin irin wannan sun fitar da wata mas'ala ta filozofi ta kahirci, sai kun yi hattara. Sai sun ka ci Alaramma cikin filozofi, philosophy, an gane ko, sun ka ce wai asalin ɗan adam ya yarda da akwai Allah babu Allah. Sun ka ce nature ita ce Allah. Ana ji ko? At-tabi'iyun, riƙe da kyau. Sai sun ka ce kuma makiyan Allah, an gane ko, wai asalin ɗan adam ya yadda da akwai Allah, tunanin Allah ya zo mishi abu biyu ne, buƙata da tsoro, alkhawfu warraja. Kaga alkhawfu shi yake da alaka da ad-durr ko, arraja'u shi yake da alaka da mi, annafu. Sai sun ka ce to dan adam can da matsala ta taso mai sai shi zaman shi na Allah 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 Allah, shi na ta roƙon Allah, bai gane ba. Sai sun ka ce daga baya sai ya ga zai sha wahala, sai ya fara tunani, sai ya fara tunanin ya kera wani abu, ana ganewa, har ya samu abin da ake kira science, Alaramma, da technology. To yanzu da in zai taya wani wuri sai ya ce Allah Allah, yana nan yana jiran Allah, ko in ya ga zaki ya jire Allah ya kare shi. A'a, kawai sai ya gane babu buƙatar Allah. Yanzu da ya gane na buƙata ya balaguro, sai ya yi jirgin sama, ya mota. Da haka ba sai ya kire Allah ba, sai ya shiga mota zu sai ta kashe inda za shi. Muna gane wannan da kyau? Eh, yan philosophy. Sai kuma sun ce can da yana da buƙata, yana da tsoro, ya ga zaki ya taso mai sai ya jira jiran Allah, sai zaki ya cinye shi. Yanzu kawai sai tashi ya yi bindiga, da zaki ya taso sai bashi faram, kaga bai buƙata ya ce Allah Allah Allah. Sun ka ce to don haka babu siyansa ita ce madadin Allah yanzu. Ka ji wa galaran ba? To don haka ku yi hattara. Allah abin bauta ya kamata ya zama to yana amfaninka, yana mi, yana tunkuɗe maka cuta. Shi yasa da ku ga duk annabawa in suna da'awa suna cewa ya za a yi ka kira ko ka bauta ma abin da bai amfaninka bai cutar da kai. A cikin ayoyi daban-daban zaka ga Allah yana ishara zuwa ga wannan. An gane ko? An ka ce mi wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha 'akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun.
To, ma la yanfa'uka, abin da ba zai amfane ka ba, fi'ili mudari'i yufidul hal wal istiqbal. Yau ba zai amfane ka ba, gobe ba zai amfane ka ba, jibi ba zai amfane ka ba, har abada ba zai amfane ka da komai ba. Wala yadurruka, kuma ba zai cutar da kai da komai ba. Na an shafe la yanfa'uka shay'an wala yadurruka shay'a, tunda ya ce qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. To fa in fa'alta, in ka aikata haka, fa innaka, to kai idan min adh-dhalimin, kana daga cikin azzalumai. Mun ka ce na azzalumi ana nufin mi? Kafiri wanda yake mushriki. Na az-zulmul akbar ake nufi, ko ba ka nan ba ne? Kalima ta zalunci in ta zo cikin Alqur'ani, wani lokacin tana nufin zalunci wanda ya fitar da mutum daga cikin musulunci, wani lokacin ba ta nufin zaluncin da ya fitar da mutum daga cikin musulunci. Sai yaƙin ayoyi shine zai bambanta me ake son a ci. Kaga da ya ce inna shirka, sai ce mi? Kaga nan kafirci ne. Sai ce mi? Wal kafiruna humuz zalimuna, kafirci ne. Na fata an fahimce ni. Amma kuma inda Allah ce bani Isra'ila ba su ci abinci ba, wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum, sai ce mi? Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Nan ba ana nufin kafirci ba, sun kware kawunan su, sun zalunce kawunan su. Muna ganewa da kyau, shi yasa ɗaliban ilimi sai a yi hattara. To idan muka zo a cikin abin nan littafin Alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, tun daga ajiya ma mun fara bayani kan wannan mas'ala wajen wa an aqim wajhaka, tun daga safha ta 241 zuwa safha ta 200 da wato 52 har zuwa 54, ya kawo bayanin al'amru, an gane ko, ma'ana umurni da tasirin da yake yi. Sannan kuma shi ma annahayu cikin wannan littafi sun keɓe mishi babi tun daga safha ta 265 har zuwa safha ta 292, sun kawo zancen annahayu da tasirin da hadin yake yi a cikin aƙida. Zan ba da koda misali ɗaya saboda matsalolin suna da yawa. Sun ka ce ƙa'ida ce ta usulul fiqhi, annahyu yaqtadi tahrim. In an kai umurni yana nuna mi? Haramcin abu, in dai haramci na, in dai annahyul mujarrad ne. To wagga ƙa'ida da yawan ɗalibai sai kaga suna amfani da ita wajen mi? Wajen abin da ya shafi fiqhu, amma wajen aqida fa sai ga ba sa kawo ta. To sai malamai sun kace la yatajawazu alquran was sunna fi babil asma'i was sifati. Kenan ba a wucewa a cikin a wuce alqur'ani da sunna a cikin babul asma'i was sifat. Babul asma'i was sifat, ka kawo ma Allah wani suna wanda bai tabbata ba a cikin Alqur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne. Mi ad-dalili? Annahyu yaqtadi at-tahrim, ko ba ka nan ba ne? To ina nahayun yake? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kaga la taqfu hani ne, shi ko Allah baka sanin wani abu game da shi sai ta hanyar wahayi, Alqur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wadda ta inganta. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sannan annahyu yaqtadi at-tahrim, Allah ya haramta a kamanta shi da halittunsa, ya ce mi? Fala tadribu lillahi al-amthal, ko ba ka dan ba ne? Kaga wanda ya sifanta Allah da wani ya saba ma min, ya saba ma Allah. Sannan kuma ya haramta a yi mi? A yi sujada ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya dawo da wato Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya dawo daga ƙasar Sham, sai ya ce ma sai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya duka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sujada. Sai manzan Allah ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, ya an kai haka? Na fata an fahimci ni. Yace qala ataitu shama fa wafaqtuhum yasjuduna li asaqifatihim wa batariqatihim. Na zo ƙasar Sham na ga suna sujada ga asaqifa, an gane ko, jam'i ne na usquf, malamin coci kenan, da batariqa, bitriqa ala ramba, bitriq ba bateri ba, eh, malamin coci. Sai ce ne sai so in aikata maka haka. Wannan hadisi Imamu Ibnu Majah ya kawo shi a cikin Kitabun Nikah, Imamu Ibnu Hibban ya kawo shi a cikin Mu'asharatu wato abin nan azzaujaini, ko ba haka nan ba ne, da sauransu. Imamu Sheikh Nasiruddin Al-Albani kuma rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya hassana isnadinsa.
A cikin littafin Irwa'ul Ghalil, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taf'alu, kakku yi mi, kakku aikata. Annahu madha yaqtadi at-tahrim. Shi yasa kakka kafa hujja da cewa ai ƴan uwan Annabi Yusufa sun yi masa sujada. Nan shari'a Annabi Yusufa, misali shar'u man qablana, ana aiki da shi in ba a samu abin da ya shafe shi a cikin shari'ar mu ba. Ko da mun ɗauki cewa waccan sujada ce, wasu sun ce sujada ce ta sun kuyar da kai, wasu ko da waccan ce, su Allah ne ya ba da labari kuma ya tabbatar da abin da sun kai, ko ma wace irin sujada ce. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda sujadar da anka ce ai mu Annabi Adamu, ko da sujada ce a duka a kai goshi ƙasa, ba matsala. Waye umurni? Allah ya ce ayi. To kuma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taf'alu, fa inni law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ghayri Allah la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha, walladhi nafsu Muhammadin bi yadihi la tuaddi al mar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu. Hadisi ne ingantacce. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ayi, wani sai ce a mu ba wanda ya isa shahana mu, a dama ba mu ce ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kai zaka ba da amsa ranar tashin alkiyama. Ita harkar wa'azi ba a ce ka shiryar da mutane ba, ka isa ba wallahi. An gane ko? Kana bayani kana kumfan baki, ba wannan an ka saka ba. Ce abu kaza halat ne, ga aya, ga hadisi, ga dalilai, ga maganganun malamai. Abu kaza haram ne, ga aya, ga hadisi, ga dalilai. Sai wani ce a mu ba mu yarda ba sai mun yi, sai ka ce a to shikenan, za ku haɗu da Allah. To wani abu ne sai ka ce sai ka yi kunhon baki. Shi kai yanzu ko hada za a yi tsakanin mutum da mutum, sai ka ga mutum zai tunkari wanda ya fi ƙarfin shi, mi za ka yi? In kai mai nasiha ka ga ya kiya, mi za ka yi mai? Ai abin tausayi na ko? To balantana wanda ya ce zai ja da Allah. Shi dan mutum ya ce zai ja da Allah, har za ka damuwa. An gane ko? To Allah ya kyauta. Mas'ala ta huɗu ƙarƙashin wannan, annahyu yaqtadi tahrim. Manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam. Kakku wasa ni ku ƙetare iyaka game da sha'ani na kamar yadda Kiristoci sun ka wasa Annabi Isa dan Maryam har sun ka kai shi zuwa matsayin Allah. Kaga wannan ya nuna haramun ne a yi hulu a cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka shi na ya ce la tuturuni, wanga hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu ahadithil anbiya, babu qaulullahi wadhkur fil kitabi Maryama idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya. Shine ya ce haramun ne, la tutruni, annahu yaqtadi at-tahrim. Da haka duk waƙen da zaka yi kakkai guluwi. Ba a ce ka aibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an yabe shi kuma yafi kowa cancanta a yabe shi cikin mutane, ko ba haka nan ba ne? Amma fa kada a wuce iyaka. Bakin abin da an kace kenan. Wani sai ya ce a'a ai kana hana ma mutane. Waye isa ya hana a girmama manzo Allah? Kai ko ka ce ka a girmama shi, ka ma isa tunda Allah ne girmama shi? Ai ba ka isa ba ma wallahi. Amma abin da ake magana a kiyaye, shi na da kanshi ya ce ka a wuce iyaka. To tunda ya ce ka a wuce iyaka, yana daga cikin kaunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kayi biyayya ga abin da ya zo da shi. Ƙetare iyaka game da abin da ya ce to ba ƙaunar shi bace. Wannan shine gaskiya. Ina fata an fahimce ni. Daga ciki wannan ƙa'ida annahyu yaqtadi at-tahrim ala ramma shine tahrimu sabbi sahaba. Haramun ne ka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan sahabbai suna, wato hadisai suna da yawa. Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, ya ce kada ku zagi sahabbaina. Annahyu yaqtadi madha? At-tahrim. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim shi ma ya fitar da shi a cikin babu fada'ilus sahaba. To kaga zagin sahabbai wanda yan Shi'a suke yi haramun ne suke aikatawa. In ma mutum akan ilimi yake yi, kun san akwai wanda shi an yaudare shi ne. Tunda ba a zo ma da banna kai tsaye sai an ce maka ai sun ci amanan manzo Allah sallallahu alaihi sun yi kaza, sun yi kaza. To shi yasa waɗansu su an yaudare su ne da kaza da kaza. An gane ko? Amma dai wanda yake yi da gangan ya san da cewa sahabban nan Allah ya yarda da su, ga dalle sun bayyana gare shi, amma yana da kwaɗan wani abu na duniya, yana son yayi suna, an gane ko yana son yalla a kulla alaka da ƙasashen duniya, yana son dan samu account, yana son a samu damar shiga motoci masu sanyi, a gina gida, yana buƙata a samu jajayen mata, Alaramma alghaniyatu allati almar'atu allati istaghnat bi jamaliha an zina, mace da ko bata yi kawa ba to shikenan tana tada hankalin maza. Kaji Ibn Umru'ul Qais ya ce wato tasallat amayatur rijali an siba, Mace in tana da kyawu tana nuna wautan maza tun tana ƴar ƙarama. Sai kaga kowa na cewa ai shi za a aje ma wanci, na yi kamen wanci. Tun da shekarar ta 7 an gane ha sha'anin nan bai da kyau. To tasallata amayatur rijali an siba. Tun tana ƴar ƙarama ta nuna wautan maza, kowa sai ce ai in dan uwa uwarta na ce to ai muna da zumunci da uwarta, shi kuma dan uwa uba ya ce shi na da zumunci da uba. Sai ka iske mace mutum 30 40 suna son ta. Masu kuɗi su shigo, ‘yan uwa na jini su shigo, na ɓangaren uwa, na ɓangaren uba su shigo, abokan uba su shigo, ɗiyan abokan uba su shigo, kuma duk mace guda. Kuma sai a yi ta zuba kuɗi, wanga shi kawo kaza, wanga shi kawo kaza, da mai kuɗi, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da ɗan istado mai samun kuɗin da'awa. To wanga shi na aka ce ma caca. Mutum 50 suna son mace kuma kowa na zuba kuɗi, ba caca ta ba. Yau guda ne zai aure ta fa. Wallahi sai ka tayi kana ganin mace mai kyau ɗaya duk abin nan yan cuwa-cuwa nan da kaka yi da ka zo can aka yi yan muhadara ka dan samu dan wani abu asa. Wallahi sai su yi ma zama guda. Biɗi shinkafa da haci ka sai yahi maka alheri. Eh, su waɗannan matan dama azaba ne Allah ya yi su. Mata masu kyau an yi su ne saboda azabtar da waɗanda ba su iya taimaka ma addini da babansu da uwarsu da ƴan uwansu. To sai Allah ya musu mata masu kyau. Yadda ka san Allah ya tattalin wutar jahannama ga azzalumai, inna a'tadna lizzalimin nara. To su ma matan nan masu kyau, wanda bai iya taimaka ma baban shi da Mamman shi da dangin uwa da dangin uba, bai iya taimaka ma addinin Allah, to an yi mai waɗanda za su maganin shi. Shi yasa sai mu ce kaga sallah ta tayo kusa ko? Sallah ce karama ko? Da sallah babba ita ko ta za ta zo ko? To dan Allah ka taimaka, sai mun yi maka wa'azi, ka taimaka babanka, babanka wanda ya haife ka, ka taimaka mishi. Yanzu kai sai mun hau minbari mun ce ma ka taimaka ma babanka da mamaka, amma surukinka kai ba a taba ce ma ba ka taimaka mai, kuma kullun yi ka kai. Ka tura ma surukinka jikka 500, ka tura ma babanka jikka 10, ko da kyan ma zai samun jikka 10. Wai baban shi in ya samu jikka 5 tashi fa ya kama samu albarka sai an yi sati guda. Bai ma samun jikka 5, da an tunkaro shi sai ga ya bata huska. Amma kuma can sai ya tura miliyoyi. Akwai wanda za a kai surukin shi France, an gane ko, za a yi masa magani a ƙasar Faransa. Operation ce kusan ko miliyan 24 ne an ka ce za a yin ta, manya-manyan doktoci ne, an ka aje kuɗin, an ka saci kuɗin miliyan 24 ƙarƙashin gado. Gobe labari ya zo ya cire wasu miliyan 24 kuma ya basuwa. To ka gani, to su yasa sai ka ji ana cewa ai waɗannan manyan mutane ne. Ina wajen manyan mutane, babban mutum kai babanka bai da haƙƙi sai an yi ma wa'azi. Yanzu sai mu ce to da surukinka da babanka duk dai ta fuskar iyaye ana iya cewa iyayenka ne ko? To amma kai yanzu da sadakin da babanta ya biya da wanda babanka ya biya, wanne ne a gaba? Shi babanka shi ma biya sadaki. To kuma can an ɗauki cikin ta wata 9, kai ma wata 9 an ka ɗauki cikinka. Yanzu can wancan zaman da ta yi cikin ciki ya kai wanda ka yi? Na an yanka maka rago, can an yanka rago. Yanzu ragon da an ka yanka mata ya yi wanda an ka yanka ma. Tarbiyyar ka da an kai su sarakun nan sai da ka zan ƙato gawurtacce, kai yi karatu tana yiwa tsoho ya saka karatu, in lakwalta ma kai yi, tsoho ya yi ta sai da damman shi, ya yi ta har Allah da zuwa ƙauyuka da mi da wasu hadda bara ‘ya'yansu su zan wani abu, sannan ya zan wannan babban, ka samu wannan babban matsayi. Yanzu don kaga yasu ka aura sai al'amarin duk a tarare sai ya koma wancan ɓangaren. Kenan sadakin can ya hi wancan, shan ruwan zahin can ya hi can, ɗaukar cikin can ya hi wancan, aihuwar can ta hi waccan, waccan naƙudar ta hi waccan, tarbiyyar can ta hi waccan. Kai sai an yi ma wa'azi da wanka kan wannan. To shi yasa sai mu ce dan Allah babanka wannan wanda biya sadakin mammakka, ka gane shi, wannan da mammakka wadda ta ɗauki cikinka, wadda da kaɗan ta mutu wajen haihuwarka wata taran nan, don Allah ka yi hankuri ka taimaka mata, dan Allah, dan Allah muna roƙonka. Amma surukinka da sarakuwarka ko ba kawa Allah sai ka taimaka musu, tai kai abin da za ka yi. Don haka wani excellence da wani mai kuɗi da wani ɗan ustazu, wallahi duk ku bar wannan, ku gyara in kuna gyarawa. Ba wani ustazu, ba wani mai kuɗi, ba wani deshi, ba wani abu. In dai gaskiya na, ka san kima iyayenka, wannan shine gaskiya. Amma baka san kima iyayenka ba, kuma ka dibi wai har waɗannan mutanen da abokanansu da malamansu suna tare da su. Yaushe surki kai, in surkin Allah da annabi na, in ka kai miliyan 1 ya kamata a rahoton Ramadana ya kira nawa ka ba babanka.
In dai har surkin Allah da annabi na, in ka bashi miliyon 1 baka ba babanka ba kuɗi, sai ce shi bai amsa. Ya koya maka tarbiyya. Amma waɗansu, billahi lazi, ba wai miliyon 1 ba, ko kuɗin Bill Gates ka ba su, amshewa za su yi su ce kuma kai yanzu waɗanda gajiran in a matsayinka ya ƙare ko an ka sauke ka daga matsayi ko dukiyarka ta ƙare, su ƙwace isu su ba wani, suna za ka dogaro da su. Waɗanda yau in baka da lafiya ta kai ta ƙare, sai dai a ɗauke ka a kai ma iyayenka, su ko su kashe auren su ba da ɗiyarsu ga wani a ci gaba cin duniya. Waɗanda za ka dogaro a kansu? Shin hada to annahyu yaqtadi tahrim, haka ne ko ba haka ba? To dan haka dai daga ciki wato shine kamar abin nan, hukmu isti'malu law, shine amfani da law. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Sai ya ce ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jiz wa in asabaka shay'un faqul wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Ko ba ka dan ba ne? Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Qadr. Don haka sai ya ce wala taqul, kada ka ci. To tunda ya ce kada ka can nan, annahu yaqtadi madha? At-tahrimu. Saboda nan zai zo bayanin nadama, amma wannan akwai bayanai ƙarƙashin wannan wanda wata rana insha Allah ta'ala za mu zo mu yi bayani akan su. Dan haka dai ka koma cikin littafin Alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, tun daga safha ta 265 har zuwa safha ta 292, an kawo alaƙan nahayu da mas'aloli na aqida. Wallahu ta'ala a'lam. To wala tad'u min dunillahi, kada ka roƙi wani Allah. Imamu Sa'adi a cikin littafinsa Alqawaidul Hisan, ina fata an fahimce ni, daga safha ta 126 ya kawo wata ka'ida wadda take tana da amfani har zuwa safha ta 129. Bari mu ji wannan ka'ida a jumlace ba tare da sai mun fayyace bayani akan ta ba. Imamu Sa'adi ya ce, ka riƙe cikin Alqawaidul Hisan, kullu ma warada fil Qur'ani, duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani, min al'amri bid du'a'i, in ka ji an ce an umurce ka kai addu'a, wan nahyu an du'a'i ghairillahi, ko an ka hana ka ka kira wani Allah, was sana'i ala da'ina, ko an kai yabo akan masu kiran Allah, as-sana'a ala da'ina, ya ce to an kai yabon su, yatanawalu du'a al mas'alati wa du'a al ibada. Kinan kun san addu'a akwai du'a'ul mas'ala, akwai mi du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada irin kamar azkarkin da muke yi bayan sallolin farilla. Shi ko du'a'ul mas'ala fa shine mi addu'a da zaka ta roki Allah wani abu. To in ka ji an ce kada ka yi kira nan, sai ya zaman tona ama ake nuhi, la tad'u min dunillahi. Ayi du'a huna? Du'a'ul mas'ala wa du'a'ul ibada yashmaluhu kullahu. Shi yasa ya ce nan Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni du'a al mas'ala da du'a mi ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Ko ba haka nan ba ne? Yace fad'u Allah mukhlisina lahu ad-dina, fad'uhu du'a al mas'ala wa du'a al ibada. Ko ba haka ne? Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, du'a al mas'ala ne. Wa idha massa al insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah إنه لا يحب المعتدين إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. يتي فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه فلا تدعو مع الله أحدا. يتي يشمل دعاء المسألة ودعاء العبادة. Da haka kayi ƙarya ka je ka ne a'a banda addu'a ta kaza ana roƙon wani Allah. A'a, du'a'u na ibada ba a kiran kowa in ba Allah ba. Ka ji abin da Imamu Sa'adi ya ce a cikin Alƙawa'id Alhisan, fa in fa'alta, in ko ka kira wani Allah kowane ne shi, an gane ko, in za a kira wa za a kira Allah subhanahu wataala. Da an kira wani Allah to wannan an saki hanya. Ina fata an fahimce ni, bai halatta ba ka kira kowa in ba Allah ba. Fa in fa'alta, in kuka aikata haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, kana daga cikin azzalumai. Allah kai mu tsari. Malam, mu je aya ta gaba. Sai Allah ya ce wa in yamsaska Allah.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Na'am, mai tafsirin Adwa ƙarƙashin ayar wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk ya ce Allah ya kawo wala tad'u ma Allahi ilahan akhar la ilaha illahu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un, da ayoyin da suke nuna cewa Allah ya hana ambaci wani wanda ba shi ba. Ina fata an fahimce ni. Da haka sai ka riƙe in za ka tafsiri kowane ɓangare aya ta shigo kan shi ka bashi haƙƙin shi. Saboda mi? Saboda shi Qur'ani tafsiri duniya ce mai zaman kanta. Nahau na iya zakkowa, sarfu na iya shigowa, balaga ta bijiro, hadisai su shigo, adabi ya shigo, nahau ya shigo, aqida ta shigo, usulul fiqh ya shigo, ba ga nan ba ne? To amma in baka yi isti'idadi ba, kaka za a yi fata ta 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 sai ka ji abin nan da na an ƙari, sai ka ji an ce mun sabke, yanzu kuma a sake wata sabka. Eh? To kaga yan uwa ɗalibai matasa ku muke yi ma kira, saboda wannan manhajin ya kamata a canza shi, ba zai amfane mu ba. Akwai inda duk Ramadana sai an sabke tafsirin Alqur'ani, sai an sabke Alqur'ani. Kenan in an shekara 30 sabka nawa an kai? 30. To amma yanzu in ka zo a ardul waqi, ina tasirin wannan wa'azin da fahimta Alqur'ani? Babu. Kamar yadda aka sabka Qur'ani a qiyamul layl, kuma ai sabka Qur'ani a tafsiri. A gani? To saboda muna yana da kyau ɗaliban ilimi, duniyar da muke tunkara in ba ka fahimci Alkur'ani da kyau ba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya tunkarar makiya ba. Turawa suna nan suna hada shubuhohin da sun ce ba a iya yakar musulmi sai da shubuhohi. A ɗauko shubuhohi ɓangarori daban-daban, misali ɓangaren Alkur'ani da sunna, sai a zo a tada muku da hankali. To in ku an raba ka da imaninka, ba su buƙatar yanzu sai sun kawo sojoji, kai za ka sai data ko mu ce kredi, kuma su turo maka abin da za su raba ka da imani su huta. Babu soja, babu bindiga, babu wani tsari na birije na sojoji ko na wani abu, kai da kanka za ka sai abin da zai hallaka ka. To wallahi a tsaya a yi ma Alƙur'ani karatu mai kyau. Mun ji wannan da kyau ko? To wa in yamsaska Allahu bi durrin, ko ba haka ba? Idan muka duba cikin littafin abin nan at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, Ibn Ashur yake cewa da an ka ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, wannan aya inji Ibn Ashur ya ce atfun ala jumlati wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, ma'ana atafita akanta, ba an yi maka hani ba, sai an kai li qasdi at-ta'rid bi ibtali aqidati al-mushrikina. Me yasa an kai atafinta? Yace don saboda a yi ta'rid, shine ta'rid da dadun, jirwaye da kamar wanka, ka faɗi abu ba kai tsaye ba, an gane ko? To shine Allah ya kawo wannan, ya ce li qasdi ta'rid bi ibtali aqidati al-mushrikina, dan Allah ya bata aqidan mushrikai, annal asnama shufa'a inda Allah, cewa gumaka suna ceto a wajen Allah. Fama abtalat al-aya as-sabiqa an takuna al-asnamu nafi'a aw darra, kina abin da aya ta bata cewa gumaka ba sa amfani kuma ba sa cutarwa. Wa kana isnadun naf'i aw ad-durr akthar ma yaqa'u ala ma'na suduriha min fa'iliha ibtida'an. Abinda ake nuhi su taso, in an ce annafu galibi ana nufin kai ka amfanar ko ka cutar, amma yana yiwa an ce annafu a amfane ka ko a cutar da kai. Amma Ibnu Ashur ce galibi in an ce annafu ana nufin kai ka yi, in an ce addurru kai ka cutar. Amma yana yiwa akwai addaru, an gane ko, wanda ya cutar, akwai wanda an ka cutar, akwai ismul fa'il, akwai ismul maf'ul. To shine sai Ibnu Ashur ya ce to da an ka ce ma la yanfa'uka wala yadurruka, ana nufin gumaka ba sa iya amfanar ka kuma ba sa iya cutar da kai. To kamar haka sai a sa tsammanin cewa suna iya cutarwa. Yace to wala yatabadaru min zalika al-isnadu ma'anal wasata fi tahsiliha min fa'ilin. To aqabat jumla wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk bi hadhihi al-jumla lil i'lam bi anna iradata Allah an-naf'a aw ad-durr li ahadin la yastati'u ghayruhu an yasrifahu anha aw bi ta'ridin fiha illa man ja'ala Allah lahu dhalika bi du'a'in aw shafa'a. Ma'ana ba an ce ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfani. To wani yana sa tsammanin cewa ai gumakan suna iya cutarwa ko suna iya amfani, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma su gumakan su shiga tsakankanin su, don sun kawo shubha walladina takhadhu min dunihi awliya amana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sai an ka ce kai ƙarya ne.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa illahu illahu. Ma'ana in Allah ya shafe ka da wata cuta, babu wanda zai iya yi ma, ba sai gumaka ba su isa su shiga tsakaninka da Allah ba. Kaji dalilin da yasa an ka kawo wannan, kaji don a bata wannan aqida ce, inji Ibnu Ashur, shi dalilin da an ka kawo wato wannan aya. To sannan kuma yake cewa walamma kathratil awamir wan nawahi, inji mai littafin, walamma bayyana anna al-asnama la tadur wa la tanfa, bayyana huna anna an-naf'a wad-darra bi yadi Allah wahda. Kenan da Allah ya bayyana cewa gumaka ba sa amfani, sai ya bayyana mi waɗannan al'amura ne da sun ka keɓance Allah, domin su sun sanya wato gumaka kishiyoyi ne na mi na Allah, alhali kuma Allah bai da kishiya. Ma'ana ku bar bauta ma gumaka, ku bauta ma Allah, shine amfani da cutarwa suke hannunsa. Masani ko mun fahimta ba? Kaji alaƙar wannan ayar. To wannan shine abin da Ibnu Ashur ya kawo game da wato munasaba ta wannan aya. Amma idan mun ka zo cikin Jalalai ne, bari mu duba mu gani. Yace wa in yamsaska, ya ce yusibka, kenan Allahu Allah, idan Allah ya shafe ka bi durrin, da wata cuta, sai ce ka faqrin, kamar mi talauci, sai ce mi wa maradin, da mi rashin lahiya. Kaga faqaru abin da an ka ɗauke shi ad-durru Alaramma, eh, amma dai wannan fassara tana buƙatar abin nan, saboda shi talauci, Alaramma, talauci, faƙaru, wani lokaci talauci ni'ima ne. Ana ganewa? Wani lokaci talauci, Allah, Alaramma, is an gane ko? Idan Allah yana son ya sa mutum aljanna, wani lokaci bai bashi dukiya, dan ya san in ya bashi dukiya kafircewa zai yi. Allah ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Qaruna mun san mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Da aka bashi dukiya, dukiyar nan ta zan matsala. Waɗansu sun ka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, sun ka ce mi wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه وما كان من وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون أيبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا. Kaji in ba da Allah ya musu ni'ima ba, da Allah ya shafe su. Mi suke ni da Allah ya musu ni'ima? Da Allah ya bar su da talauci, bai ba su kuɗi ba, sun ka halaka. To shi yasa kullun da kaji an ce wa nablukum bisharri wal khairi, ba ana nuhin sharri ba, a'a, nablukum bisharri, muna jarraba ku da abin da yake buƙatar ku yi haƙuri. An gane ko? Wal khairi, da abin da yake buƙatar ku gode ma Allah. In Allah ya jarrabe ka da wani abu, in kai yi haƙuri sai zan alkhairi gare ka. In Allah ya baka abin da kake so ka gode ma Allah, sai zan mi alkhairi gare ka. Amma in Allah ya jarrabe ka da abin da baka so, ka koma kuma kana zargin Allah, kaga ya zan sharri gare ka. In Allah ya baka ni'ima ta kuɗi ko mulki ko dukiya ko ilimi, ka bijire ma Allah, kuma ta zan mi, ta zan sharri gare ka. Dan haka ya kamata mu fahimci nasi da kyau. To Allah mu mun jiya ko ka faqrin wa maradin, to fala kashifa lahu, ya ce ai rafi'a, babu mai daukewa ko mai kuranyewa lahu ga wannan cutar, illa huwa, sai shi Allah. Wa in yuridka bi khairin, idan ko Allah ya soka da alkhairi, fala radda, ya ce ai dafi'a, babu mai tunkuɗewa, li fadlihi, ga falala Allah, alladhi arada bika, wanda Allah ya so ya same ka. Yusibu bihi, ya ce ai bil khairi, Allah yana shafa da alkhairi man yasha'u min ibadihi, wanda ya so daga cikin bayansa. Me yasa ce alkhairi? Saboda shine aqrabu mazkur. Amma in kaga dama sai ka ce yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, da ad-durru da kuma mi da alkhairu, duka yusibu bihi man yasha'u min ibadihi ne. Ina fata an fahimci ni. Sai ka ɗauke shi kenan al-mazkur, Allah yana shafar wanda ya so min ibadihi, da bayinsa, daga cikin bayinsa. Wa huwa, shi Allah shine al-ghafuru, mai yawan gafara, domin fa'ul siga ce ta mi ta mubalaga, sai ce mi ar-rahimu, sai ce mai mi mai jin kai ko. To al-ghafuru ar-rahimu, mai gafara mai jin kai. Al-ramma, in mun ka zo cikin ilmul munasabat, meye dalilin da yasa sai an ka zaɓi waɗannan sunayen guda biyu, al-ghafuru ar-rahim? Wannan tambaya ta farko kenan.
Tambaya ta biyu, bari mu koma cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid dan ya kawo wani bayani mai muhimmanci kafin mu je gaba. Shine cewa nan da Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, ya ce al-ayatu ma mal hikmatu fi dhikri al-mass fi ad-durr wal irada fi al-khair. Rike balaga ce nan. Da an ka ce wa in yamsaska Allahu, da an ka zo wajen cuta sai an kai amfani da massa. An gane ko? Da an ka zo wajen alkhairi sai an kai amfani da mi? Da irada. An ka ce wa in yuridka bi khairin, ba a ce wa in yamsaska bi khairin ba. Mun gane wannan? To me dalili? Shine ka nan sai ka shiga cikin abin da ake kira al'udulul qur'ani, sannan kuma ka shiga cikin al-ihtibak. Za mu zo shi ihtibak din ya shi akwai matsala ko za mu yi bayani. Eh, ihtibak yani sai ce menene ihtibak? Asalin ihtibak shine a sake abu, domin abin da an ka sake sashi zai shiga cikin juna. To za mu zo mu bayanin shi a ilimin balaga. Malamai sun kace ya ce abin da yasa shi cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid an kace da an kai amfani da kalima ta almasu wal irada fi kullum min ad-durr wal khair wa annahu la muzila lima yusibu minhuma wa la radda lima yuriduhu fihima fa awjaza al kalama bi an dhakara al massa fi ahadihima. Yace to asalin maganar shine isti'malu kullum min al massi wal irada fi kullum min ad-durr wal khair. Waɗansu malamai sun kace a'a, an gane ko, da an kai amfani da kalima ta masu ta shafi ad-durru ta shafi alkhairi, wa annahu la muzila lima yusibu bihi minhuma, an gane ko, wala radda lima yuriduhu fihi ma fa awjaza al-kalam. Asalin maganar wa in yamsaska Allahu bi durrin aw khairin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin aw sharrin fala radda. Nan kuma ai ba zai wa fala ce fala radda li fadlihi ba, na fatan fahimce ni, amma dai fala radda lima qada li fadlihi wa lima qada. To dibi balaga ta Qur'ani, dan ka ayi wanga magana mai yawa kai sai an ka kawo wannan. To shine suke kira ihtibak. Dibo shi kuma ihtibak din menene ihtibak? Shine abu sai a ɗauko kishiyar shi, maimakon a kawo shi da kishiya ta sai a kawo kishiyar wancan, a kawo kishiyar wancan, kenan sai su ba da nawa? Sai su ba da huɗu. Domin abu an ka kawo shi da kishiya ta sun zan nawa? Biyu. To amma an ka kawo kishiyar wancan, an ka kawo kishiyar wancan, to wancan sai a kawo kishiyar shi, wancan a kawo kishiyar shi, sun zan nawa? Hudu. Dibo wa in yamsaska Allahu bi durrin, kishiya ad-durru huwa an-naf'u, wa in yuridka bi khairin, kishiya al-khairu ash-sharru. Balaga ta alqur'ani. To ihtibaku dinan. To sai malamai sun kace to ku kun hude wannan, amma yanzu abin da na ake da matsala akan shi, an gane ko, sai waɗansu malamai sun ce to ai cikin Suratul An'am duka Allah ya musu amfani da fi'ilin masu, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. To me yasa an kai hakan ga? Sai sun ka ce to akwai bambanci, an gane ko, sun ka ce wa inna ma adala huna al-lafz al-mass al-madhkur fi Surat al-An'am ila lafz al-irada li'anna al-jazaa'a huna qawluhu fala radda li fadlihi. Nan saboda can cikin sunan cikin Suratu Yunusa, me yasa an ka ce wa in yuridka bi khairin? Saboda jawabin da za a kawo fala radda li fadli, za a yi zancen wani tunkuɗewa, dan ka gane in Allah ya soka da abu ba wanda ya isa ya tunkuɗe wannan abin. Amma a cikin Suratul An'am da an ka ce wa in yamsaska bi khairin, sai an ka ce mi fa huwa ala kulli shay'in qadir, ba ai zancen wani zai iya maidawa ba. To shi yasa ba a kawo ba wa in yuridka, sai an ka amfani da almasu. Shin mun gane wannan da kyau? To amma ba ta ƙare ba, sai waɗansu malamai sun ka ce tau cikin Suratul An'am, cikin Suratul Ali Imrana da cikin Suratul Tauba, wannan matsala mun taba kawo ta, sai ayi amfani da almasu da al'isaba. Kaga Allah ya ce kafirai in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun sai ce mi yafrahu biha. Amma a cikin Suratul Tauba sai ce mi yake cewa in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Da malamai suke tattauna kan balagar da aka ƙarƙashin waɗannan ayoyin, sai sun ka ce dibo cikin Suratu Ali Imrana fi'ili na farko an yi amfani da masu, fi'ili na biyu an yi amfani da min isaba. Sai an ka ce in tamsaskum hasanatun tasu'hum, in mai kyau ta shafe ku, don saboda alkhairi ko ɗan kaɗan ba su son ya same ku.
Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Amma sai an ka ce wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, saboda ita musiba ba wai kadan suka son ta same ku ba, sun yi son wadda za ta haɗe ku gaba ɗaya ta ƙare da ku. Shi kuma can cikin suratul Tauba, in tusibka hasanatun tasu'uhum, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk alkhairin da zai samu shi mai yawa ne, ko nashi na karan kanshi ko kuma wanda ya shafe shi kuma ya shafe al'umma, sai kaga mai yawa ne, ba a ce ba in tamsaska ba. Sannan aka ce wa in tusibka musibatun, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in musiba ta same shi to tana da girma, saboda in ta same shi ta sami al'umma shi, wanda ta shafe al'umma shi kuma ta shafe shi, kenan shi ba a zancen amfanin masu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Azizun alaihi ma anittum, kenan shi dole a yi masa amfani da isaba, saboda abin gaba ɗaya na mai gamewa ne gaba ɗaya. In musiba ta shafe shi ta shafe al'umma. Shi yasa duk abin da an kai maka in ka tuna da wanda an kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ba a yi ma komi ba. Duk wata musiba da zaka tuna da ita in ka tuna yau na rasa wani amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rasa shi ban same shi ba, sai ka yi mi, sai ka maida al'amarin ka ƙasa, don kana ganin wannan ita ce karaba. To ka ji balaga ta amfani na fi'ili da massa da asaba da kuma in yamsaska da wa in yuridka da can kuma cikin An'am wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Shin in ka ce Qur'ani za ka yi mishi abin nan, to ya ce to wa in yuridka bi khairin fala kashifa lahu illa hu, sai ce mi wa in yuridka bi khairin ko fala radda li fadlihi, idan Allah ya soka da alkhairi ba wanda ya isa ya mai da falalarsa, wa huwa al-ghafurur rahim. Alaramma wa huwa, shi Allah shine al-ghafur mai gafara, huwa ma'arifa ne, al-ghafuru ma'arifa ne. Idan mubtada da khabar sun ka zammi ma'arifa, ta'riful juz'aini yufidu madha? Al-hasr, wal hasr yanqasimu ila kam? Ila qismaini, al-hasr al-haqiqi wal hasr al-idafi. To nan wanne ne cikin su, idafi ne ko haqiqi? Don ma'anar shi wa huwa al-ghafuru, Allah shi kadai ne ke gafara, ar-rahim kuma shi kadai ne mai jinkai. Haqiqi ne? Wani na ce haqiqi ne? A kace haqiqi ne alarma, kuma rahimun kuma kace haqiqi ne? A huɗu dai mu je alarma, ka san gara ayi magana da gaskiya. Haqiqi ne ko idafi? In an ce alhasru ko alqasru ga wanda bai jin larabci shine sha makancewa. Kenan Allah shi kadai ne mai gafara kuma Allah shi kadai ne mai jinkai, shine abin da ake son a ce a nan. Tawo alarma, haqiqi ne ko idafi? Haqiqi. To Allah ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Yaghfiru alarma, su yi gafara, kuma kai ka ce haqiqi na. Dan in ka ce haqiqi na kenan babu mai gafara sai Allah, kuma gashi ne ya ce mi yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Kuma ka ce rahim hasr ne haqiqi ko kasr ne haqiqi, kuma gashi Allah manzo Allah sai ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Taw ba a ce yarhamukum, yarhamkum jawabul amri ne. To nan Alaramma dibo hasr ne haqiqi, dan zatin Allah ya bambanta da zatin ɗan adam, aikin Allah ya bambanta da aikin ɗan adam, gafara ta ɗan adam daban, rahama da jinƙai irin na ɗan adam daban, na Allah daban. Dan haka wa huwal ghafuru, irin gafarar da Allah yake yi babu mai iya irin ta, arrahimu irin jinƙan da Allah yake yi babu irin sa. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Dan haka nan hasur dai alrama haƙiƙi, mun gane da kyau. To fala radda li fadlihi, kinna akwai wata mas'ala wadda ba za mu iya samun kawo ta ba saboda lokaci ya tafi, amma tana yiwa gobe mu yi matashiya akan ta. Shine Al-Sheikh Ahmad Abdul Latif Shuwairif a cikin littafin sa At-Tadribatul Lughawiyya, Tashihatul Lughawiyya afwan, ba At-Tadribatul Lughawiyya ba, a safha ta 197 zuwa 198 ya kawo wata mas'ala ta la, gobe za mu tashi akan ta, kutuna mini in ban kawo ta ba. Amma Alaramma karanta muna wannan aya mu saurari karatunta. Qul ya ayyuhan nas.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Amin. Ibn Ashur ya ce isti'nafun ne ibtida'i. In an ce isti'naf, farkon magana ne ibtida'i mai zaman kanta wadda tana ɗauke da nata saƙo na musamman. Ya ce huwa kadhailul lima madha fi surati kulliha, kamar matsayin wutsiya, kana iya cewa ƙarshe kenan, wato makarkara ce inda za a karkare na daga abin da ya gabata na sura gaba ɗai. Wa hausilatu, hausilatun, hausila, an tattaro abu kenan. Hausilatun lima jara min al-istidlali wal mujadala, duk an tattaro an takaita bayani akan abin da ya gabata na dalilan da an ka kafa, wal mujadala da tattaunawa, wat takhwif da tsoratarwa, wat targhibu da kwadaitarwa. Walidhalika jaa fi hadhihi al-jumla kalaman jami'an wa muwada'atan qati'ah. Kenan ƙarshen magana an zo da kalaman jami'an, magana wadda ta tattare komai da komai, wa muwada'atan qati'a, ma'ana bankwana na ƙarshe. In ta yi muku daɗi ku bi, ku bi, in ba ta yi muku daɗi ba to ku bari, kada ku bi, gare ku ta ƙari. Mai Jalalai ne ce qul ya ayyuhan nas, ka ce ya ku mutane, ai ahla makkata, mutanen Makka, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga wajen Ubangijinku, faman ihtada, wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsihi, kan shi ta ƙari, li'anna thawaba ihtida'ihi lahu, la da shiriwa tana wa tana kanka. Dan haka in Allah ya ce ka shiga aljanna, kana tambayan ina malamin unguwar ku ya shiga aljanna ko bai shiga ba. Dan haka ka bar cewa bai wai kai ka baka ga mallan yayi kaza ba, ga mallan yayi ba, kai za ka yi ma mallan hisabi. Kuma in an ce ka shiga aljanna zaka tambaye ina malam wane. Fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Dan haka ka ce wai kuma in jiran ka kai sai malamai ba su yi kuskure ba sannan zaka bauta ma Allah, to jahannama zaka. Dan malamai ba ma'asumai ba ne, malamai sai sun yi kuskure. Babu ayar da ta ce malamai ba sa yin kuskure, ko akwai ta? To tun da malamai sai sun yi kuskure, ba kallon kuskuren malamai. Kai malami ko bai bi Allah ba, babu ruwanka, don ba za a tambaye ka ba me yasa malam wani bai bi Allah ba. Wa'azi ne an naka, shi ma in yayi wa'azin za a yi mishi wa'azi, za a yi mishi hisabi ne akan wa'azin da ya da ayyukan da ya kai ma za a yi maka kan naka. Amma sai ka ce wai mallaman nan kaza kaza kaza. To ita jiran sai mallamai ba su aikata sako ba sannan ka bauta ma Allah, ka gani in kana shiga aljanna. Wace irin magana ce wannan? Faman ihtada amin fa inna ma yahtadi nafsi, wa man dalla, wanda ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, to ya bata ne akan kansa, li'anna wabala dalalihi, domin musibar ko azabar batar shi, alaiha, za ta dawo akan rayuwarsa. Wabal, intabe, in an ka ce albalu da larabci shine hankalinka. Shagala bali, abin da ya tafiyar da hankalina, shagaltar da hankalina. Alwabalu kuma an ka ƙara wawan ya zan azaba. Wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. Sai ce mi wa ma ana alaikum bi wakil, ni ban kasance mai tsaro akan ku ba, fa ujbirakum, in wato in cilastar da ku, in matsa muku, in muku matsin lamba, alal huda, in ce sai kun shirya, ni ban isa akan wannan ba. To irin waɗannan ayoyin ne sai ka su malamai sun ce a'a, to ai shikenan, ai ba dole ba ne, babu zancen jihadi, jihadi ya ƙare. A'a, ga ayoyi ne Makkiya, kuma ba suna zancen za a yi yaƙi ko ba za a yi yaƙi ba. Shi yaƙi yana da dawabit, ba mansukhiya bace. Dan wasu ce ai mansukhiya ce, an ce wa ma ana alaikum bi wakil, daga baya an ka ce qatilul mushrikina. A'a, wa ma ana alaikum bi wakil wannan lokacin ba su da ƙarfi, ba su dama ba. Daga baya ne an ka ba su dama, kenan ba wani hukunci ba ne ba a ce ka ai yaƙi ba dama. A'a, can wancan lokaci ana jiran maslaha ne ta zo. To kuma kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ma ana alaikum bi wakil, ba cilastar da ku da haka kai ba a ce ka cilastar da mutane sai sun karɓi gaskiya ba, amma kai fatan mutane su gane gaskiya su karɓa abu ne mai kyau. Wannan aya tana da sauran bayanai, ba za mu samu damar kamo su ba, sai dai gobe idan Allah ya kaddar mu cikin masu rayuwa. Nan za mu ja burki, abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.